Samu tarbiyya. To kufu'inta shine mai addini, mai Alkur'ani. To shine malamai suka ce idan ta ittifaki da su, musamman bazawara tana son mutum wanda shi ba kufu'inta ba, amma ma adal islami, banda fa aƙida. Idan magana aƙida ce, to ba a yarda mace ta ittifaki da waliyinta ta auri mutum wadda ba musulmi ba ko kuma marar aƙida ba. Amma in yana da aƙida, sai dai na ƙasa aka samu ta rayuwa, to malamai suka ce jaza. To saboda haka muna kira ga ainihin wayannan alaramomi, ka haddace Alkur'ani, to ga ɗaliban alaramomi nan da suka haddace Alkur'ani a nan anguwar akwai su da yawa. Bana mun zo mun yaye su a nan, ko ba haka aka yi ba? To kada mu ga ka an yaye alaramomi kuma ka je ka ebo wata can marar addini, kai kuma ka haddace Alkur'ani, ka karya darajar Alkur'ani. Kuma wayannan yaran ya ake son mu yi da su? Ya ake son mu yi da su don Allah? Sun haddace Alkur'ani kuma mun bar su, sai ga mutum gashi ahlus sunna kuma je ɗebo wani wuri daban ya bar wayannan din. Wannan kuskure ne gaskiya. To ni ne mai masaukin baki, saboda haka ba zan yi jawabai masu yawa ba. Muna tare da shehin malami Sheikh Sani Muhammad Sani, wanda ba ya so a faɗa a gaban manyan malamai, to amma a gaban mu shehi shehi ne. Akaramakumullahu, za mu saurare ka mu ji jawabai da za su ƙara natsar da shi ango da sauran masu son ƙari, har da amaryar in tana ji, in ba da ji kuma a kai mata. Saboda haka Allah ya sanya albarka a wannan aure. Muna maka addu'a, Allah ya baka ikon riƙewa, Allah ya buɗa maka hanya ta halal, Allah ya tsare shedan tsakaninku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari nasiha ita ma a taƙaice daga bakin shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, a Sheikh Dauda Abubakar, Imam, Chief Imam na masallacin Juma'a na 12. Da kuma yanzu ya ma wutar da ni Sheikh ya gabatar da Sheikh. Yanzu wanda zai zo shine Sheikh Muhammad Sani Muhammad, shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, kuma imam na masallacin Juma'a Izala na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wadda ku yamma da ke Gombe Line. Yanzu wanda zai zo alaramma a taƙaice, Hafiz Muhammad Kabir Usman. Iyayena, Hafiz Muhammad Kabir Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ni ma kamar yadda su Allah Usman Aljuzuri suka gabatar da shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Sheikh Hamza, Sheikh Dauda Abubakar, yadda na yi Haka ni ma abin ya same ni. To ni ma ina wa shugabanninmu addu'a, shugaban malamai na ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban wannan jiha mai albarka ta Gombe, da dukkan mataimakansu a kowane matakin aiki, Allah ya musu albarka. To sai a yi haƙuri, ka san kullum aka shirya abu, yadda malam ya ajiye karatu yanzu, ya faɗi matsayin wannan alaramma, a ce za mu zo an gayyace mu duka mu zo mu shiga cikin masallaci. Bayan zafi akwai wanda kamar mun tauye musu nasu yanci. Yanzu dubi da muka fito waje, sauran jama'an nan da ina za su tsaya? To kullum za ka shirya taro sai ka auna taron da irin mutumin da mutanen da aka shirya taron domin su. To kar ku haramta musu ko hana musu shaida abun duka. Sannan akwai masu hakkin wucewa kawai suke, suka gani za su tsaya kuma za su karu. To aure aya ce daga ayoyin Ubangiji, kuma gaskiya ba ƙaramin ni'ima ba ce. Na ji daɗi da shi bayan shi Aljuzur ya faɗi matakai na hukunce-hukunce na aure. Shi kuma malam ya ce gwanda ya nuna mana waye ne wanda ya auren. Shi Malam Sani Bala Attumawi. Mutanen Tumu suka ce an ce Malam Muhammad Sani Bala sai a ce Tumu. To, in an faɗa ni ko yana ce a dinga gaurayawa, saboda sunan ya dinga nuna shi kuma ya nuna su. Allah ya albarka. To shi a aure, wanda duk zai yi aure da wanda yanzu ya yi aure da kuma wanda yanzu ya zo walimar bai yi aure ba zai ji walima. To da farko ya kamata ka san wace ce mace. Mace ba a aurenta don kyanta. Yanzu malam ya karanta mana hadisi. Ana aurenta ne don addininta. Domin kyan mace yana sa ta ɗagun kai iyaka. Addininta kuma yana ba ta nutsuwa iyaka. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija, na ɗaya ga shekaru 40, shi 25, tana da abin da za ta yi alfahari da shi, don shekaru gaskiya ba kowa yake so ya yi biyayya ga wanda shekarunsa kai naka ya fi nasa ba. To da yake tana da addini, kuma tana da dukiya, tana tafiya kasuwanci, tana ba da dukiyanta ana kasuwanci har ƙasashen waje, Sham, ƙasar Syria daga Saudi Arabia. Amma da yake tana da addini sai ta ɗebi dukiyar da komai har bayinta sai ta bashi. Tana da mutunci, don akwai muru'a, akwai addini. Akwai mai addini wanda bai da ɗabi'a, wannan ba a bashi aure. Aƙida, kullum da asuba yana masallaci, kullum da shi ake sallah, amma wallahi idan abu kaɗan ya haɗa ku sai ya fara naɗe kafan wando za a daku da shi. Bai iya mu'amala ba, rikici, faɗa ko ina, ko bai da sauƙi akan dukiya, ko bai da amana game da mata, komin sallarsa ba safai za a bashi aure ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir." In wani ya zo muku yana neman aure, kuka yadda da addininsa da ɗabi'o'insa, to ku bashi aure. In ba kuka hana shi, to akwai musibu da fitintunu da rashin ba da aure gun da ya dace zai iya haifarwa. Allah ya sauke. To kaga mace ana buƙatar mai addini. Sannan akwai lokacin da idan kyau kake bi, to zai baka matsala. Aliyu Na Mangi a cikin littafin Infiraji ya ce, kar ka lura da kyan jikinta, duba girman tushiyarta, bincike ga halin uwarta, ja'izi ne har ubanta, daraja ta su ba abin musu ba. In an tashi aure ana so a san darajar mahaifiya da darajar mahaifi, ɓangaren miji da ɓangaren mace. In aka yi wannan bincike, to ya fi sa ka ka yi aure a layin da ya dace. Sannan bayan haka, daraja ɗin to takan raka auren, saboda ba kan dukiya aka yi ba. Kaga lokacin da yake Khadija tana da mutunci, da aka yi auren da musulunci ya zo, aka yi wahayi, ita ta fara gaskatawa. Idan ka auri mara mutunci, ko tana da karatu, sai karatu ya zamanto mata, ya zamanto matsala. Don za ka auri mace, na ɗaya ka san mace daga cikin halittan da aka halicce ta da shi, an halicce ta da ado, son kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Na ɗaya, mace tana son kwalliya. Duk matar da ka ga bata kwalliya, to ta fita daga tsarin da Allah ya halicci mace da shi. Ka ga mace kullum bazar bazar, malam, kamar ta fito daga sussuka. Ɓangare mai shiƙa da mai sussuka Ba haka ake so matar aure ta zauna a gida ba, bazar bazar kullum. Ya kamata a ce mace tana ƙyalƙyale abubuwa, ana son mace ta zama mai ƙunshi. Kaga a sallar nan yadda aka dinga dayis, kaga dai hannun nan da Allah ya musu, ai ba ƙaramin kyau ne da shi ba, aka yi wanka aka shafa masa mai, amma sai a je a ɗauko lalle ɗan Indiya a sa masa, wata kuma a sa mata lalle ɗan namu na asali, da takalma, da abin nan shafe-shafe da jagira. To yana da muhimmanci. To kuma mace daga cikin halittarta, kowane miji ya sani akwai kishi. To idan ka san mace tana da kishi, to kai sai ka san yadda zaka dinga gina matarka in kana da niyan ƙarawa. In kuma kai irin Malam Usman Abdulmumin ne, ta ishe ka. Don ni na ga mutum yana yawan yawo da mace akan mashin ɗinsa irin latest ɗin nan, yayi nan fi, yayi nan fi. To in Allah ya yarda wannan haka za su tafi. In Allah ya kawo albarka da ƙari kuma za a ƙara. Malam Usman Abdulmumin, a yafe ni. Malam Kamis, in kana so kuma iya kamar Malam Kamis, Malam Kamis kuma shi ma ai ba matsala. To saboda haka Tumawi kuma kar ka ji labarin ana maganan ƙari, kai yanzu duk maganan ƙari bai shafe ka ba. Kai kan in kai kafin ka tuma ka tafi ta biyu, a ce ga Tumawi an je za a ɗaura ta biyu ya tuma, to ka ba da lokaci tukun. Amma a sani lokacin da za a yi aure, wanda yake son ƙari ba a so shekaru su yawa, in dai kana da niyya. In kuma ba ka da niyya, in kana da niyya da wuri, in ba niyya kuma ku ta zama kai da ita. Amma kishi, ba a taɓa mace a duniya da ba ta da kishi ba. Aisha, Allah ya yarda da ita, dubi ƙarfin addininta, dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakinta, sai ya tashi a hankali cikin sanda cikin dare, sai ya ɗauki mayafinsa ya yafa, sai ya ɗauko salka ta ruwa da take rataye a ɗaki, don a fata suke sa ruwa, sai ya fita da sanda ya yi alwala, ya tafi makabartar Madina, ba ta da nisa, duk wanda ya je aikin hajji zai gani da masallaci. Shikenan da ya je cikin dare yana ta yi wa sahabbai addu'a. Da ya gama ya tashi zai juyo, sai ya ga duhun inuwa haka a bayansa, kamar an sa kaya, kamar mutum, duhun mutum. Shikenan yana tafiya, wannan mai duhun kayan na tafiya, ya yi kamar sauri, ya ta kama sauri. A taƙaice da ya dawo gida ya zarce ɗakin ta, ta zo ya same ta ta kwanta, sai ya sa hannu ya taɓa ƙirjinta, sai ya ji pat pat, ya gane da ita ce ta bi shi makabarta. Ya ce, "To me yasa kika bi ni?" Ya ce, "Kina tsammani in zan fita in tafi ɗakin wata ne, tunda matan su tara ne, zan tafi ɗakin wata ne in bar ki ta yi shiru? Ni ina bacci, Ubangiji na ya aiko mala'ika a faɗa mun cewa kai kana bacci, ga sahabbanka nan sun yi wa musulunci aiki, suna kwakwance a makabarta a Baƙi'a, ka je ka roƙa musu Allah." Ya ce, "Shine na ga ke wannan umarnin bai shafe ki ba, sai na tashi a cikin sanda, na yi alwala, na yi nafila, na tafi can nake wannan addu'in, ke kuma kika biyo ni. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Na gafarta miki, na yafe miki, in wani abu kike zato ma ba shi ba ne." To ana son namiji ya zama mai yafiya, kuma ka gane kishi. Daga cikin yadda ake so kare kishin mata, duk yadda take son abu, in dai za ka fita kai kana kasuwa ko wani abu, kullum ka dawo da doya da kwai ka sayo, ka zo ka bata. Gobe ka sayo doya da kwai ka bata, jibi ka dawo da shi. Don Allah ya yarda nan gaban ya uku huɗu za ta ce, "Kai, doya da ƙoyin nan kan a wajen wa kake saya ne?" Za ta tambaye ka. Yawwa. Amma in tsire ne, an san mata ba sa tsire, amma mace tana sai da doya da kwai, tana sai da rogo. Akwai ran da wani mutum kullum sai ba wata yarinya mai kunu kuɗi, sai ce, "Ki kai gidan nan ki ce in ji ni a juye kashi uku." Sai ran nan da ta mai kunun ta zo, aka matar gidan ta ce, "Ke, in na sake ganin ki da kunun nan a gidan nan, sai na saba miki. Ki je ki ce ba a son kunun." Saboda shi namiji ya da matsala guda, daga sayan kunu wata rana sai mai kunun ta dawo gidansa, daga sayan doya da ƙoyi sai mai doyan ta dawo gidansa. Amma in mai tsire ne, kana sayan tsire gun mahauci gardi ko mai balangu, yaushe zai dawo gidanka? Allah ya wa mata albarka, Allah ya rufa muku asiri. Wannan aure Allah ya zaunar da ku lafiya. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari nasiha wacce take shamila daga bakin jagoran wannan walima, a Sheikh Muhammad Sani Muhammad, shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, Chief Imam na masallacin Juma'a Izala, wanda ake ma laƙabi masallacin Sheikh Sa'idu Hassan Jingiri, yamma da Gombe Line. Allah ya kyakkyawar sakayya. Wadda kun ga mintunan gaba ɗaya sai kuka kamar minti 2 yayi. Cikin hikimar da Allah ya yi wa malam, Allah ƙara ɗaukaka da ƙara lafiya. Yanzu jawaban gwamna da ai Wai gwamna a gidansa. Jawaban ango za mu saurara yanzu. Hafiz Muhammad Sani Bala Attumawi, ba lokacin kira'a ba ne, a zo a mana jawabai takaitattu. To, ai kar ya ɗauko ayoyi masu yawa ne, na godiya ne alaramma. To shi kenan, an ce karanta ko da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ya haɗa fuskokinmu a wannan rana, a wannan lokaci, ba don komai ba sai don taya ni murna na farin cikin samun ƙaruwa ta ni'ima ta aure a rana ta farin ciki ta murna ta farko a rayuwata ta duniya. Ga Allah subhanahu wa ta'ala min wannan ni'ima a wannan rana, ina ƙara gode masa. Da farko ina miƙa godiya daga shi shugaban majalisar malamai ta wannan local government na mai albarka, Sheikh Dawud Abubakar, tare da shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, Sheikh Muhammad Sani Muhammad, tare da kuma Ustaz Uthman Muhammad Aljuzuri, babban limamin masallacin Juma'a na uku da ke tashan Bauchi, da kuma sakataren majalisar malamai ta Gombe Local Government, Ustaz Ahmad Muhammad Mai Kifi, da suka rufo ba ainihin shugabanni baya, da sauran maluma, shugaban majalisar malamai ta wannan anguwa, da dai sauran waɗanda lokuta ba zai bar ni in samu damar ambatar su ba, da sauran 'yan uwa da abokan arziki, abokai da iyaye da ƙanne da kakanni da ma sauransu a wannan waje, ina miƙa godiya, ina gode musu. Allah subhanahu wa ta'ala saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka zo su lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su gida lafiya. A wannan aure da na yi, kamar yadda maluma suka ta mana addu'o'i a ciki, Allah Ubangiji ya karɓa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba waɗanda ba su da shi, waɗanda ba su da shi, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye waɗanda ba su da shi, mayaudara da dai komai, Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya haske kabarin su, da malumanmu da shugabanninmu waɗanda muke su, Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda suka taimaka mini a harka ta wannan aure tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen su, har zuwa yanzu kenan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su. Na kan gaba gaba ba sai na ambaci suna ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya san su. Allah Ubangiji ya taimake su kamar da suka taimaka. Waɗanda suka yi addu'o'i da suka taimaka da wanda shi ma Allah, su ma Allah Ubangiji ya taimake su. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun saurari kalmomi na godiya bayan kira'a da kuma nuna mana wa'azi cikin kira'a ɗin, musamman ga waɗanda ba su samu wannan matsayi da ya samu ba, su kame har Allah ya wadata su. Allah ya wadata mu gaba ɗaya, Allah ya taimake mu. Sai yanzu wanda zai zo ya rufe mana da addu'a shine shugaban majalisar malamai na wannan reshe na unguwar Nasarawa, kuma ɗaya daga cikin alarammomin mu masu hawa mimbari na wa'azin ƙasa, Hafiz Yahaya Ibrahim. Saboda haka alaramma a sa mahaifin Malam Sani Muhammad Bala Tumawi, wadda mun sani dalilin rasuwarsa accident na mota da suka yi, shi yana yaro a kusa da Local Gona. Muna addu'a Allah ya ji kansa, an dawo wa'azin ƙasa kenan, Allah ya gafarta masa. Ga kuma sarkinsa Malam Jibir, shi ma dalilin ma daga auren da kafin azumi ne rasuwarsa, muna fata Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa. Da sauran dai a haɗa alaramma ka iya dunkulo addu'o'i a taƙaice sai masu fa'ida, Allah karɓa mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a gudanar da wannan taruwa na farin ciki na taya ɗaya daga cikin yan uwanmu wannan alkhairi da ya samu. Malam, muna ƙara muku addu'a ta alkhairi da godiya. Allah mai da ku gidaje lafiya, da duk wanda ya zo daga nesa da na kusa, Allah kai shi lafiya. Wannan abubuwa da aka faɗakar da mu kuma, Allah ba mu ikon sa shi cikin aiki mu ɗabbaka shi baki ɗaya. Allah amshi addu'o'in da muka yi. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala Muhammad. Wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wadanda suka rigaye mu, Allah ka kai haske kaburburan su, iyayenmu da kakanninmu, musamman wannan da malam sakatare malam Kibe ya ambata, wannan mahaifina shi wannan arama da sauran mahaifa da suka gabata baki ɗaya, da kuma shi wanda ya rasu na kwanan nan, da waɗanda suke baya-bayan nan, da duk na farko baki ɗaya, duk muna musu addu'a ta alkhairi. Allah kai haske kaburburan su. Iyayenmu da kakanninmu, maza da mata, yara da manya gaba ɗaya, ƴan uwanmu da suka rasu, Allah kai haske kaburburan su. Mu ko da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu na kwanciya a asibiti da na gidaje da masu tafiya da jinya, Allah ya yi musu, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma, Allah ya ƙara mana lafiya. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.